Mafi ɗaukakar isnadan mutanen Makka shine isnadin Sufyan ibn Uyaynata, wato ɗaya daga cikin manyan malamai mujtahidai, wanda yake shi an haife shi hijira ta 107, 107, ya wafati kuma hijira ta 198. Shi yasa wato ya rayu a duniya wajen shekaru 90 da wani abu, 91 a duniya. Ya fi Imam Malik ma daɗewa a duniya kenan. To, a ce ya karbo daga Amr ibn Dinari, ya karbo daga Amr ibn Dinari, wanda shi Amr ibn Dinari ɗin nan ya wafati a shekara ta 115. Amma akwai wata ruwaya cewa ya wafati hijira ta 126. A ce shi kuma Amr ibn Dinari ya karbo hadisin daga Jabir ibn Abdullahi, ɗaya daga cikin sahabbai masu yawaita ruwaito hadisi, wanda yake ya ruwaito hadisi 540,000. Jabiru yana cikin wanda suka ruwa mutum bakwai ɗin nan a cikin sahabbai wanda ake cewa kowanne a cikin su ya ruwaito hadisi fiye da 1000. Wato shi ya ruwaito, shi kaɗai Jabiru ibn Abdullahi ya ruwaito hadisi 540,000, wanda a ciki Buhari da Muslim sun gaba ɗaya sun biyun sun ruwaito hadisai 58. Buhari shi kaɗai ya ruwaito 26. Muslim ko shi kaɗai ya ruwaito hadisan Jabiru guda 126. Ya sa Muslim ya ruwaito hadisansa da yawa kenan. Hadisan Jabiru ibn Abdullahi a cikin Muslim sun kai 184. Amma a ciki guda 58 shi ma Buhari ya ruwaito su, guda 126 su ne kawai Muslim ne ya ruwaito. Shi Jabir ibn Abdullahi ya wafati a Madina hijira ta 78. Shi ma san da ya wafati ya tsufa, dan ya kai shekaru 94 a duniya san da ya wafati. To, a nan tsarin da shi Jalaluddin Suyuti ya bi sai zama ya ɗan bambanta kaɗan da yadda malamai suka fi bi. Saboda galibi malamai in za a yi bayani a kan garuruwa, abin da ya shafi garuruwa, to sai sun fara bayani a kan abin da ya shafi Madina, sannan su dawo ga Makka. Amma shi a nan ya fara gabatar da bayani a kan isnadin da ya fi ɗaukaka a ga mutanen Makka. Shi ya sa shi Abdullahi dan Fodio sai a ga ya ɗan gyara masa a Misbahur Rawi. Dan a Misbahur Rawi shi Abdullahi sai da ya fara faɗar mafi ɗaukakar isnadan mutanen Madina, sannan kuma ya faɗi na mutanen Makka. A ga ka'ida ko tsarin da malamai suke yi. Ko Shaɗabi za a ga sai da ya fara faɗar makarancin mutan Madina. A ba makare musirri fitidin nafi fa za ka lazi tarar Madina ta manzila. Sai da ya fara faɗar Nafi'u sannan ya kawo ga Makka, wa fakkatu Abdullahi fiha muqamuhu huwa ibn kasirin kafirul qawmi utala. To, mafi ɗaukaka isnadan mutanen Madina kuwa huza karke shi, wato alifin badali ne daga nuni muhaffafa, kamar an ce huzan ne. Wa abdilan ha ba da fatin alifa wa kafan kama ta kolu sai kifan kifa, yadda Ibn Malik yake faɗa. To, shi ne abin da Isma'il ibn Abi Hakim ya ruwaito. Shi Isma'il ibn Abi Hakim ya wafati hijira ta 130. Daga Abi da ibn Sufyan ibn al-Harith al-Harrani, wato mutumin Haramauta. Ya zama shi kuma ya karbo daga Abi Huraira. To wannan shine mafi isnad, mafi ɗaukaka isnadan mutanen Madina. Ibn Hakimin an Abi Data an Abi Hurairata. Hadisin da Ma'amaru ya ruwaito, Ma'amar ibn Rashid al-Azdi, wato wanda yake shi ya wafati 153, ya zama ya karbo daga Hammam ibn Munabbih, wato ɗan uwan Wahab ibn Munabbih, wanda shi ya wafati hijira ta 131. To, shi kuma Hammamu ya zamo ya karbo daga Abi Huraira.
Wannan isnadin ya fi kowane isnadi inganci ga a hakkin mutanen Yaman. Mafi ingancin isnadin mutanen Yaman shine Ma'amaru an Hammamin an Abi Hurairata. To wanda za ga Muslim ya kawo da yawa daga wannan isnadin, ya kawo da yawa daga wannan isnadin. Mafi ɗaukaka isnadin mutanen Sham shine hadisin da Auza'i, wato Abu Amrin Abdurrahman ibn Amr, ya karɓo. Wato shi Auza'i shi ma da cikin manyan malamai mujtahidai, malami ne ƙwarai na fiqh, malami ne na hadisi, malami ne na tafsiri ƙwarai. Shi an haife shi hijira ta 88 a wata ruwaya, a wata ruwayar ko hijira ta 93. Shi yasa a wata ruwayar shekara ɗaya aka haife su da Imam Malik, amma a wata ruwayar ya girmi Imam Malik da shekaru 5. Yau fati hijira ta 157. A yau fati hijira ta 157. Shi yasa a bisa waccan ruwayar ya rayu kenan shekaru 69. A bisa ɗaya ruwayar ko ya rayu ne shekaru 64 kawai. To
عن حسان.
daga Hassanu na Abiyata, wanda shi ya kawo hijira ta 130, bayan hijira ta 130 ne ya wafati.
عن الجهاد.
Daga sabon manzo sallallahu alaihi wasallama.
مالك.
Wannan ya fifita wajen kyautatawa, wannan isnadi ya fi kowanne a isnadan mutanen Sham.
وغير هذا من تراجم الإسماعيل.
Da wani wannan dai daga tarjamomi da ake lissafawa wanda malamai sun kawo su da yawa.
ضمنتها تسبيح عنها.
Na kunsa ta da sharhin da ne wa Tadribin Nawawi, shi ne littafin nan Tadribin Rawi. Ya sa yana nuna mana wato wannan alfiya Jalaluddin Suyudi ya yi ta ne bayan ya yi Tadribin Rawi. Har shi yasa yake mayar da ɗalibi ga Tadribin Rawi. Cewa in kana so ka san wasu tarjumomin bayan wanda na faɗa a nan, wanda wasu daga cikin malamai suka ce sun fi kowace tarjama ya kowane isnadi inganci, to ka koma ga littafin nan Tadribin Rawi.
نعم.
Kadda ka ce za ka ƙetare ta ko kuma an ha wato daga gare ta, la tu'at, ta wuce a lissafa ta, la tu'at. To la ta'atin ya zama ka ƙetare adda yu addi la ta'at. To abidi abidi abidil harami an abidil harami. To wato abidatu ne ko to.